Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a 'yan uwana maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A alal haƙiƙa, ba dan ganin iyayen gidana ba, wanda da bulala sun koya mana da irin wannan gwagwarmaya, da sai na ma rasa me zan ce. To alhamdulillah, yau rana ce wadda take mu muna farin ciki da Allah ya gwada mu wannan rana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a wanda duke nan gurin, akalla kashi 70% sun san inda muka tsaya a wancan karan. A lokacin da muka zo muka yi kiraye-kiraye, kuma wanda kiraye-kiraye nan suka yi tasiri a jihar Katsina, mun sha kiraye-kiraye daga abokanan gwagwarmayar mu na ƙananan hukumomi daban-daban, wanda kuma wasu sun yi koyi da haka. Muka zo muka ce mu mun yarda APC ita ce gabanmu, kuma mai girma gwamna shine miƙatin mu. Haka muka ce. Muka kuma ce APC a Dutsin-Ma a gyara, da amincewarku da yardarku haka aka yi. Kuma cikin iko Allah, gyare-gyaren nan ba a samun 100%. To amma dai saboda ana tunanin suwa suka ce a gyara, dama dai abu biyu ne: ko ya asibiti ko gidan baki, ko dai a gyara ko kuma a san yadda za a kani kansin mu. To saboda haka cikin iko Allah an gyara abin da ke iya gyaruwa, wanda kuma baya gyaruwa an ce mu ƙoƙari gwamnati mai isa can da kake inda ake so a je. To alhamdulillah, Allah ya sa mun yi azumi lafiya, mun gama lafiya, kuma muna fata Ubangiji Allah ya anshi ibadunmu, Allah ya sa dukkan addu'o'in da muka yi da ibadun da muka yi, Ubangiji Allah ya ansa mana. Allah kuma ya ba mu sa'a da nasara a cikin wannan lamari da muka tsinci kanmu ciki, because wannan abun yana cikin kaddarar mu. Da yawa wani yana can yanzu yana bacci, wani kuma yana can shagon, wani kuma yana ta Allah kaɗai san inda kowa yake. Amma mun kun ga da yake kaddara ta mu ta kama a haka, kun ga ga inda muka samu kan yau. To alhamdulillah, haɗuwar alkhairi ce. To ni na farko, kayan in ci gaba da bayanin duk da ya kamata in yi, ya kamata in yi ɗan tambayi kan abin da su wa'annan magabata namu suka yi magana.